Zuwan Maryam Yahaya cikin harkar fim ya kawo bayyanar ƙananan 'yan mata shigowa cikin masana'antar Kannywood. Duba da yadda jarumar ta karɓa a duniya shine dalilin da ya sa 'yan mata da yawa suka shigo cikin harkar fim. Shekaru 3 da suka wuce, Maryam Yahaya ta shigo fim a lokacin da take da ƙarancin shekaru. Da shigowarta, jarumar da ta yi suna ta dalilin wani fim da ta fara mai suna Mansur. Nasarar da Maryam Yahaya ta samu a fim ɗin Mansur shine dalilin fitowar ƙananan 'yan mata domin su yi fim. Sannan kuma abin da ya ƙara ba wa 'yan mata sha'awa shine fitowar da ta yi a cikin fim ɗin Mijin Yarinya. Saboda tsananin matsin da ake ciki ya sa iyaye da dama suka riƙa kwaso 'ya'yansu suna kawowa a saka su a cikin fim. Saboda ƙaramar yarinya Maryam Yahaya ta zo lokaci guda ta ɗaukaka a duniya, kowa ya san ta. Saboda sun ga ta yi suna, tana hawa mota mai tsada da riƙe wayoyin hannu masu tsada. Ba tare da sun yi dogon nazari akan shin da gaske ne a cikin fim take samun wayannan kuɗaɗen ko kuma akwai wata hanya ta ƙarƙashin ƙasa da take kawo mata kuɗin. Sai dai mutane sun fi karkata akan alherin da take samu daga masoyanta daga ƙasashe daban-daban na duniya. Sai dai a lokacin da aka dinga kawo wayannan 'yan mata, to sai ya zama harkar fim ta fara samun koma baya ta fuskar kasuwanci. Saboda haka bayan Maryam Yahaya, ɗaiɗaikun da suka biyo bayanta, ba a ƙara samun wata matashiyar jaruma da ta yi suna kamar yadda ita Maryam Yahaya ta yi ba.